Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na uku. Daidai lokacin Laila ta fito daga kicin, hannunta ɗauke da flask da kuma kof. A hankali ya murɗa mabuɗin ƙofar falon ya shigo. Shigowarsa cikin falon ya yi daidai da fitowar Laila daga cikin kicin. Haka zalika ya yi daidai da kai dubanta zuwa ga ƙofar shigowa falon. A daidai lokacin ne kuma narkakkun idanunsa suka sauka a kanta. Ganinsa da kuma kallonta da yi ya yi daidai da sarƙewar numfashinta. Take ta saki flask ɗin da ke hannunta har da kwaf ɗin duk suka faɗi ƙasa. Ƙarar faɗuwar flask ɗin da ke hannunta ne ya sa dukkanin hankalin su Momi ya dawo kanta. Cikin sauri ba tare ta yarda ta sake ɗaura idanunta a kansa ba, ta durƙusa a wajen da flask ɗin ya faɗi, yayin da gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Hannayenta da ke rawa ta sanya ta ɗauki flask ɗin, wanda da dukkan alamu gilas ɗin da ke cikinsa ya fashe, ba kuma zai sake amfanuwa ba. Tun kallon farko da ya mata wanda bai wuce na sakan 2 ba, ya ɗauke idanunsa daga kanta. Hannayensa ya cusa a cikin aljihun wandonsa da ke jikinsa tare da ƙarasowa cikin falon. Momi da ganinsa ya sa ta miƙe tsaye, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Welcome my son." Kansa ya ɗan jinjina mata tare da ɗan lamshe idanunsa alaman thanks. Sani da dawowa Anta Aina'u da kuma sauran ƙawayen Momi suka yi masa. Kamar yadda bai amsa wa Momi tata maganar ba, haka su ɗin ma bai amsa musu ba. Kansa kawai ya gyaɗa musu. Hakan ne yasa suka bi shi da kallo. Kansa tsaye ya nufi wata haɗaɗɗiyar ƙofa da ke cikin falon. Ki ya ciro daga cikin aljihunsa tare da sawa ya buɗe ƙofar. Tura ƙofar ciki yayi a hankali ya ajiye ƙafarsa a kan lallausan kafet ɗin da ke malala a bakin ƙofar shigowa shashin nasa. Me da ƙofar tasa ya rufe tare da murza mata ki ta ciki. Bayan sai ɗan jingina da cikin ƙofar tare da soma ƙarewa cikin haɗaɗɗen falon kallo, wanda yake mallakinsa ne. Komai da ke cikin falon so neat, babu wani alamar datti ko a ina. Sannu a hankali ƙamshin air freshener ke tashi a cikin falon, ga kuma daddaɗan sanyi AC da ke busawa, wanda hakan ma ya sa ɗakin gaba ɗaya ya ɗauki sanyi mai daɗi. Cikin takunsa na isa ya gama ƙarasowa cikin falon. Zama ya akan ɗaya daga cikin lintsima-lintsiman kujerun da suka ƙara wa falon kyau. Sannan suka ƙara ƙawata shi. Fesin kaf ɗin da ke kansa ya cire, hakan ne ya ba wa asalin kyakkyawar fuskarsa bayyana, wanda yake kyakkyawa ne ba na wasa ba. Yayin da yake da wasu irin fitinannin idanu masu kyau da ɗaukar hankali. Duk da kasancewar idanun nasa ba su da girma sosai, amma suna da yalwar eyelashes a samansu. Sannan ga kuma gashin girarsa da ke a shirye tsaf sai sheƙi suke yi. Yana da dogon hanci da kuma small lips masu ɗauke da kalar pink. A kan fuskarsa kuwa babu alamar wasa ko kuma murmushi. San fuskar tasa ba ta ɗauke da yanayin dariya, ba kuma ta ɗauke da tsumewa. Haka ne ɗinsa yake, yana da wani irin kwarjini na ban mamaki. Yayin da lafiyayyen sajen da ke kwance a kan kumatunsa ke ƙara wa fuskar tasa kyau. Yana da wani irin lafiyayyen tulin gashi a kansa wanda ya sha gyara sai shani yake yi. Ajiye fesin kaf ɗin nasa ya yi, tare da miƙewa tsaye. Da jikin wata ƙofa da ke cikin falon ya nufa. A hankali ya murɗa mabuɗin ƙofar sannan ya kutsa kansa ciki. A ɓangaren Laila kuwa gaba ɗaya ganinsa ya so birkita mata lissafi. Ɗaukar flask ɗin da kuma kof ɗin ta yi ta mayar kicin. A nan gaban sink ta tsaya tare da kunna famfo. Ruwan da ke gudana ta sa hannunta ta tara tare da watsawa a kan fuskarta. Hakanan ta ji zuciyarta na tsananin bugawa. Idanunta da suka canza launi ta lamshe tare da sakin wata ‘yar ƙarƙarfa ajiyar zuciya. Tabbas ganinsa da ta yi a yanzu yana neman tuna mata da abubuwa da suka wuce tun tana ‘yar ƙaramar yarinyarta. Ganinsa ya sa memories ɗinta na baya na ƙoƙarin dawo mata. Duk da cewar ta kwashe shekaru masu yawa ba tare da ta sake sanya shi a idanunta ba. Amma ko da sau ɗaya ne zuciyarta ba za ta taɓa bugawa ba tare da wani nau'i na tunaninsa ba. Haka zalika sauyawan kamanninsa da jikinsa bai sa ta kasa gane shi ba. Lallai shi ɗin ne. Ko da a ce idanunta za su kasa tantance mata, to ban da zuciyarta. Jin kamar motsin za a shigo kicin ɗin ne ya sa a hankali ta buɗe idanunta tare da ƙoƙarin daidaita nutsuwarta. A nan cikin kicin ɗin ta haɗa ti ta sha. Samun kansa dai a cikin makeken bedroom ɗin nasa ne ya sa shi soma ƙoƙarin cire rigar jikinsa. Hannunsa ya kai ya shafi gefen cikinsa wanda ke ɗaure da bandeji. Ɗan rantsa idanunsa yi da alamar ciwon da ke wajen na yi masa zafi sosai. Ƙarasawa gaban madubin da ke jikin bangon ɗakin yayi. Take yi ido biyu da murɗaɗɗen surar jikinsa da kuma buɗaɗɗun muscle ɗinsa. Manya-manyan six packs ɗinsa ne kwance a cikinsa, wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa shi ɗin ma'abocin motsa jiki ne. Kusan ma ya mai da hakan babbar ɗabi'arsa. Still sake kai hannunsa gefen cikinsa yayi ta ɓangaren dama, wanda aka yi masa zanen tattoo a wajen. Ɗan shafa zanen tattoo ɗin yayi tare da lumshe idanunsa, wanda yake har hannayensa akwai zanen tattoo a jiki. Sai dai zanen tattoo ɗin nashi ba su da yawa, wanda yake kuma a kowane zane da aka yi, akwai abin da yake nufi. Kamar zanen da ke kwance a kan cikinsa, a zahirin gaskiya, idan ka kalli zanen za ka ɗauka ado ne kawai aka yi masa. Za ka ɗauka ado ne kawai aka yi a wajen, sai dai ba haka yake ba. Dai idan mutum mai fahimta ne ya ƙura wa zanen idanu, zai iya fahimtar cewa suna ne aka rubuta, sai dai an juya harufan sunan ta yadda ba za su yi sauƙin karantuwa ba, har a kai ga gane me aka rubuta. Sai dai idan mutum na da zurfin ƙwaƙwalwa zai yi saurin gane abin da aka rubuta da tattoo ɗin. Cikin nutsuwa ya zara dogon wandon da ke jikinsa. Ƙarasawa gaban makekin drawer glass ɗin da ke cikin ɗakin nasa yi, wanda komai da ke cikin drawer ana iya gani daga waje. Wani sabon tawul ya ciro daga cikin durowa ɗin tare da ɗaura tawul ɗin akan waist ɗinsa. Agogon da ke hannunsa ya soma ƙoƙarin cirewa, bayan ya kammala ne ya ƙarasa jikin wata ƙofa wadda da dukkan alamu ƙofar toilet ne. Murda mabuɗin ƙofar yayi ya shige kai tsaye. Tabbas kuwa na ɗin toilet ne kamar yadda na yi hasashe. Amma sai dai ya bambanta da sauran toilet ɗin da kuka sani. Domin komai da ke cikin toilet ɗin original ne. Domin komai da ke cikin toilet ɗin na royal glass ne. Hatta abin wankan kewaye yake da royal glass mai ɗaukar idanu. Ƙarasawa gaban shower yayi tare sakarwa kansa ruwa. Haka ya ɗauki sama da minti 30 yana wanke jikinsa. Ko da ya gama alwala yayi sannan ya ɗaura bathrobe a jikinsa. Ko da ya fito daga cikin toilet ɗin, gaba ɗaya jikinsa ɗauke yake da danshin ruwa, musamman ma gashin kansa wanda har daga ruwa yake yi. A gaban dressing mirror ya zauna tare da ɗaukan wani ɗan ƙaramin towel ya shiga tsane gashin kansa. Yana kammalawa kuwa ya sa hand dryer ya busar da gashin kan nasa. Wani haɗaɗɗen body lotion ya murza a jikinsa tare da shafe dukkan wani jikinsa da wani fitinannen turare. Ƙarar hon ɗin mota da ke tashi a cikin compound ɗin gidan ne ya shiga ratsa kunnuwansa. Ɗan lumshe idanu ya saboda sam shi baya son yawan hayaniya. Agogon da ke sakale a jikin bangon ɗakin ya kalla. Ganin cewa ƙarfe 12:30 na yamma ya sa shi gane cewa Abu ne ya dawo, don dama ya ce masa yau zai dawo. Cikin nutsuwa ya ƙarasa gaban durowa ɗinsa, wasu tsadaddun riga da wando ya ciro. Kamar yadda ya saba da yin komai nasa cikin nutsuwa, haka yanzu ma a nutse yake saka kayan, wanda suka matuƙar fito da kwarjininsa da kuma faffaɗan jikinsa. Sosai kayan suka yi masa kyau kasancewar fatarsa na da haske sosai. Baƙin wandon jeans ne da wata jan riga wacce take da adon baƙi da fari a gabanta. Sai kuma wata jacket da ya ɗora a saman rigar, tare da saka wasu tsadaddun white sneakers shoe a ƙafarsa. Sosai shigar ta yi kyau, kwarjininsa kuwa ya sake bayyana. Wata farar facing cap mai ratsin baby pink color ya ɗaura a kansa. Masha Allah, ya yi kyau sosai. Don babu wata macen da za ta yi masa kallo ɗaya ta ɗauke idanunta. Ba ga mace kaɗai ba, har ma ga kowa. Kaftin Malik Jahid Gwani kenan. Matashin saurayin da akalla ba zai ɗara shekara 31 ba. Kyakkyawa ne shi na gasken gaske. Sannan yana da abubuwan burgewa masu tarin yawa. Duk da cewa ba shi da tsawo sosai, amma tsarinsa da kuma murɗaɗɗen surar jikinsa na matuƙar jan hankalin mata da dama. Idan ka gan shi kai tsaye ba za ka kira shi da sunan ɗan Najeriya ba. Ko daga yanayin farin fatarsa, idan mutum ya kalla zai gane cewa shi ɗin ba asalin ɗan Najeriya ba ne. Sannan kuma shi ɗin ya kasance wani irin murɗaɗɗen mutum wanda ba a iya gane gabansa da bayansa. Miskili ne na ƙarshe, sannan bai fiye yawan magana ba. Sai dai yana da zafin nama sosai akan komai, musamman ma ɓangaren aikinsa. Hakan ne yasa sunansa ke yawo a ko'ina. Wayarsa ƙiran iPhone 11 Pro Max ya ɗauka. Cikin takunsa na isa, ya nufi hanyar fita daga cikin ɗakin. Murɗa mabuɗin ƙofar ɗakin ya yi tare sa kai ya fice daga cikin ɗakin.
Tsaye babban falon gidan ya nufa. Fitowarsa daga shashinsa ya yi daidai da shigowar Alhaji Jahid. Gwani Abu kenan. Ganin MJ ɗin ya saka Abu ɗin saki murmushi cikin kulawa ya ce, "Welcome back, Captain MJ." A karon farko kenan Malik ya ɗan yi murmushi, wanda iyakanta kan labban bakinsa. Sai dai kuma abin da bai sani ba, murmushin ya matuƙar ƙara fuskar tasa kyau. Haka zalika a karon farko daga dawowarsa zuwa yanzu, da sautin muryar tasa ta bayyana, ya ce, "Thank you, Abu." Hannu Abu ya miƙa masa tare da cewa, "Na ji daɗin dawowarka Malik, saboda kwata-kwata hankalina baya kwanciya da zamanka a US ɗin nan. Sama da shekara 7 fa kenan baka zo Najeriya ba." Musabaha suka shi da Abun, sannan suka zauna akan ɗaya daga cikin kujerun da ke cikin falon. Momi da ganin Abu ya sa fuskarta ta ɗan faɗaɗa da fara'a ta ce, "You are welcome, Alhaji na." Murmushi Abin ya yi tare ɗan jinjina mata kai cikin sakin fuska ya ce, "Thank you." Zama ya akan kujerar da ke facing ɗin ta Malik. Take kuwa Momi ta sa aka cika musu gabansu da kayan ciye-ciye da kuma drinks. Ƙawayen Momi da ke zaune ne suka yi wa Abu sanu da dawowa, wanda dama don yi masa sanu da dawowa Momi ta tara su. Kasancewar yau ne birthday ɗin Abun shi yasa ta gayyace su don su zo su taya shi murna. Ko tsinke bai ɗauka daga cikin abin da aka ajiye masa ba. Jin surutun ƙawayen Momi na neman affecting ɗinsa, ya sa shi miƙewa tsaye ya nufi hanyar fita daga cikin falon. Da idanu Abu da Momi suka raka shi har ya fice daga cikin falon. Miƙewa Abu ya yi shi ma ya nufi sama don yana son ya ɗan huta. Take kuwa Momi ta rufa masa baya. Yana fita daga cikin falon kai tsaye compound ɗin gidan ya nufa, inda motarsa ke fake ya ƙarasa. Sojojinsa da ke kai kawo a cikin gidan nasu suna ganin sa kowa ya shiga hankalinsa. Duk suka kame a waje ɗaya. Bude murfin motar ya yi shiga. Shigarsa cikin motar kuwa ya yi daidai da tashin kyakkyawar magensa, wanda yake kiranta da suna Cute. Ita ɗin ta zama kamar wata bebinsa, don mafi yawancin lokuta yana tare da ita. Yana son magen nasa sosai da sosai, haka ita ma ta yi matuƙar sabo da shi. Hayewa saman jikinsa magen ta yi, saman bayan ta ya ɗan shafa tare da ɗaukan kwalin madararta da ke cikin motar ya shiga bata a baki, tana sha. Lokaci-lokaci yake shafa sikirin ɗin wayarsa da ke hannunsa, da alama wani abu ne mai mahimmanci yake yi. Ko da ya gama bawa magen nasa madara, yana gama bawa nasa madarar, sojojinsa da ya yi wa alama akan su taho kawai su je inda za su je. Take kuwa duk suka shiga cikin mota, direba ɗinsa ya ja suka fice daga cikin gidan. A ɓangaren Laila kuwa tana barin kicin ɗin kai tsaye ɗakinta ta wuce. Kwanciya ta yi akan gadonta tare da jawo wani textbook ta soma karantawa. Ta jima tana karatun bayan ta yi sallah azahar ne, bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Ko tashi daga kan sallayar ba ta yi ba. A nan kan sallayar baccin ya ɗauke ta. Ba ita kuwa ta farka ba sai ƙarfe 4. Toilet ta wuce ta sake ɗauro sabon alwala sannan ta zo ta dada sallah. Bayan ta da sallar la'asar ɗin ne ta fito zuwa falo. Da ita kwata-kwata bata ma san abin nasu ya dawo ba. A cikin falon kuwa Abu ne da Momi zaune suna ɗan taɓa hira. Fitowarta daga cikin ɗakin kuwa ya yi daidai da kai duban Abu ƙofar ɗakin nata. Ganin Abun ne ya sa ta ɗan waro manyan idanunta cikin zumuɗi da kuma mamakin ganinsa ta ce, "Abu." Murmushi ya sakar mata. Ta da buɗe mata manyan hannayensa cikin kulawa ya ce, "Oyoyo mamana." Da ɗan sassarfa ta ƙaraso gare shi. Durƙusawa a gabansa ta yi tana murmushi. Hannayenta Abu ya kamo cike da kulawa ya ce, "'Yan mata na ana ta girma, ya school ɗin dai? Ina fatan kina karatu sosai." Murmushin da ya bayyana zallan kyawunta ta yi. Cikin ƙaunar Abun ta ce, "Ina karatu sosai Abu. Next week ma insha Allahu za mu fara exam ɗin second term." Kai Abu ya jinjina tare da cewa, "Masha Allah, gaskiya na ji daɗin hakan. Fatan dai baki da wata matsala a school ɗin naku ko?" Ɗan murmushi ta tare da jinjina masa kai alamar eh. Sai a lokacin ta ɗago da idanunta ta kalli Momi wanda ta tsira mata idanu. Sauke idanun da ƙasa ta yi tare soma wasa da ‘yan yatsun hannunta. Shafa kanta Abu ya tare cewa, "Na ga result ɗinki na first time ya yi kyau sosai. Allah ya miki albarka." Da amin ta amsa gani irin kallon da Momi take mata, yasa ta miƙe tare cewa, "Abu, bari na je na haɗa maka apple drinks da kuma jollof rice." Murmushi Abu ya tare cewa, "To ‘yar gidan Abu."
Kasancewar dama matuƙar yana gari ita ce mai masa girki. Kai tsaye kicin ta wuce, inda ta samu Larai mai aikinsu na ta aikin ɗorawa da sauƙewa. Matsawa can gefe ta yi cikin nutsuwa ta shiga haɗa abubuwan da za ta buƙata wajen haɗa apple drinks ɗin. Tana kammalawa kuwa ta ɗaura masa jollof rice mai rai da lafiya. Haka ce ta gudanar da aikinta cikin nutsuwa har ta kammala. Kura ta gama tuna an soma kiraye-kiraye sallar magariba. A kan dining table ta jera duka abincin da ta girka, har ma da wanda Larai ta girka. Sai da ta gama komai sannan ta wuce zuwa ɗakinta. Wanka ta yi tare da ɗauro alwala. Kura ta fito daga toilet ɗin, wata jar doguwar riga kirar Turkish ta saka, wanda yake abin nata ne ya taɓa kawo mata tsaraba. Sosai rigan ta yi mata kyau. Hijab ta sanya sannan ta tada sallah. Kura ta idar da sallar bata tashi daga kan sallayar ba sai da ta yi sallar isha. A ɓangaren Malik kuwa, tun fitarsa sai yanzu yake shigowa cikin gidan. Ko da ya shigo cikin gidan, kai tsaye part ɗinsa ya wuce. Kasancewar yana da abubuwan da zai yi masu yawa. Hijab ɗin da ke jikinta ta cire sannan ta saka wani jar hula a kanta, wanda shi ya ƙara bayyana kyawun shigar tata. Sanin cewa idan Abu yana gida, doka ne da kuma ƙa'ida gaba ɗaya gidan ake tare ake cin abinci. Haka ne yasa ta nufi falon kai tsaye. Ai kuwa tana zuwa ta samu Abu da Momi a kan dining table. Abu na ganin ta ya ce, "Yauwa Laila, zo maza ki serving ɗinmu, dama ke muke jira." Ɗan murmushi ta tare ƙarasowa. Sai da ta yi serving ɗinsu sannan ta ja kujera ta zauna. Abu ne ya zaro wayarsa daga aljihu tare da dannawa lambar Malik kira, wanda fitowarsa kenan daga wanka. Ganin kira Abu ne ya sa shi ɗagawa. "Ka zo dining, ka yi dinner." Abu ya faɗa a taƙaice tare da katse kiran. Jin Abu ya datse kiran ne ya sa shi cillar da wayar akan gado. Cikin nutsuwa ya ci gaba da shirya kansa, wasu irin tarin tunani ne kwance a ƙasar zuciyarsa. A can falon kuwa gaba ɗaya Laila ta kasa sakewa ta ci abincin, saboda yadda Momi ke ta jifanta da wani irin kallo mai ɗauke da ma'anoni guda biyu. Idan kuma ta ga Abu na kallon su, sai ta yi ƙoƙari wajen jan Lailan da hira. Shigowarsa cikin falon ne ya sa gaba ɗaya ko ina ya gauraye da daddaɗan ƙamshin da ke tashi a jikinsa. Hakan ne kuwa ya sa tun kafin ƙarasowarsa dining area ɗin, ƙamshinsa ya je musu. Laila da ta kai lomar farko na abincin bakinta, samun kanta ta yi da kasa haɗiye abincin, saboda yadda ni'imtaccen ƙamshinsa ya ratsa hancinta. Limshe idanunta ta yi tare jan dogon numfashi. San bata kawo a ranta cewar shi ɗin ba ne. Hakan ya sa ta ɗago kanta don ganin daga ina ƙamshin ke fitowa. Sauke idanunta a kansa ne ya sa ba tare da ta shirya ba ta soma ƙoƙarin haɗiye abincin da ke bakinta ba tare da ta tauna ba. Wani irin mummunan ƙwarewa ta yi wanda ya sa nan take ta fara tari. Abu ne ɗan sa hannu ya bubbuga bayanta cike da kulawa ya ce, "Sorry." Kwaf ɗin ruwa ya miƙa mata. Karɓa ta yi a ruwa ta kai kwaf ɗin bakinta. Kura ta sha ruwan kuwa ta ɗan ji dama-dama. Kasancewar babu yawan kujeru a dining area ɗin, ya sa dole kujerar da ke kusa da Laila ya zauna. Zamansa ya yi daidai da sakin ajiyar zuciyarta. Abu ne ya dube ta tare da cewa, "Ki yi serving ɗinsa." Ji ta kamar ta ruga da gudu, wani irin fitinannen tsoronsa take ji. Ga kuma zamansa a kusa da ita, da ya sa gaba ɗaya kwarjininsa ya lulluɓe ta. Hannunta na rawa haka ta yi serving ɗinsa. Komawa ta ta zauna tare da ƙura plate ɗin abincin da ke gabanta idanu. Duk wannan abin da ake yi, ko da sau ɗaya ne Malik bai ɗago ba. Bai ɗago da kansa ba balle ya kalli kowa. Wayarsa ce a hannunsa yana dannawa har kusan sama da minti 4. A hankali ya ɗago da kansa tare da jawo plate ɗin abincin gabansa. Cike da nutsuwa ya soma cin abincin nasa. Lokaci-lokaci yakan ɗan limshe sexy eyes ɗinsa. Laila kan gaba ɗaya ta kasa sakewa, ko lemon abinci ɗaya ta kasa kaiwa bakinta. Ɗaya spoon ɗin hannunta kawai take a cikin abincin. A hankali bugun zuciyarta ke tsananta. Hakan yasa ta ji makoshinta na ƙoƙarin bushewa. Hannunta ta kai da niyyar ɗaukan cup ɗin juice. Daidai lokacin kuwa ya ɗaura hannunsa ya riƙe da wayarsa a kan saman tebul ɗin. Da niyyar ajiye wayar nasa. Ba tare da Laila ta sani ba, ta sauke lallausan hannuwanta a kan hannun nasa. Wani irin shock suka ji a tare su dukkaninsu. A hankali ya lumshe idanunsa, Laila kuwa da sauri ta cire hannunta daga kan nasa hannun. Kirjinta na bugawa da sauri da sauri. Ɗan buɗe rikitaccen idanunsa yi karon farko Tun zamansa a wajen da ya ɗago idanunsa masu ɗaukar hankali, ya kalle ta. Da sauri ta rantsa idanunta tana ɗan soma motsa labban bakinta. Kalmar haƙuri take ƙoƙarin haɗawa amma ta kasa. Yanayi da take yi ne da labbanta ya sa shi zuba mata da karkon idanunsa. Kura mata idanu kawai yayi yana kallonta. A hankali ya kai hannunsa daidai setin fuskarta.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.